Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Nakan tashi in shiga cikin kasuwa domin na samu abin haɗi da nake kama mai gidana. Hakan ya sa abokiyar zamana ta kasa tsaye, ta kasa zaune. Har sai da ta gano sirrin da ya sa mai gidanmu yake son cin abinci na a koda yaushe.
Ummata mai sihiri ya daina cin abinci na.
Ai tun ran da na je gidanku na ji ƙanshin girkinta, na san lalle ta mai sihiri mai ƙarfi.
Hajiya, ke ma kin san sihirin?
Ƙwarai kuwa, amma ina da makarin shi. Ga sihirin kuma shine makarin.
Dahir Spices?
Duniyar ɗanɗano.
Daina tsorata. Ba dai wannan ne sirrin sihirinki ba? To ni ma na samu na.
Ina uwar gida, ina amarya, ku nemo Dahir Spices in har kuna son mai gidanku ya ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe.
Ƙamshi,
ɗanɗano.
Dahir Spices, duniyar ɗanɗano.
Dahir Curry yana da daɗin girki ƙwarai.
Bauchi na da tasiri a cikin tarihi. Bauchi ta cika, yanzu kuma ta batse da Alkhair Pharmacy and Store.
Wuri ɗaya da za ku yi wa zuwa ɗaya a lokaci ɗaya ku gama dukkan siyayyar.
Farawa da lafiya uwar jiki, Alkhair Pharmacy na ɗauke da ingantattun magunguna masu rahusa. Sannan ina mai tabbatar muku duk wani magani da likita zai rubuta muku a same shi a Alkhair Pharmacy. Sannan muna ba da free health consultations inda ƙwararru za su duba ku domin gano abin da yake damu.
Kayan provision nan ne ƙarshe da sauƙi nan ne ƙarshe. Kayan sawa na maza da na mata masu inganci waɗanda ake yayi masu sauƙi fiye da yadda kake tunani.
Kayan electronics a nan, ƙura a daka da kuma quality ga kuma sauƙi.
Ga kayan kicin kala-kala da ma wa'inda kuka sani da ma wa'inda kuke jin labarinsu. Ga kuma sauƙi wanda ba za ku taɓa samun sauƙin na a ko'ina ba idan ba nan ba.
Wa'inda suke Bauchi da kewaye da kuma wa'inda suke zuwa ziyara Bauchi, an tanada muku wurin zuwa shopping.
Ku zo ku basa capacity, ku yi shopping cikin mutunci ana nuna muku karamci.
An gina Alkhairi Pharmacy and Store a area mai kyau da tsaro da samar muku aminci. Ɗebo 'yan gida duka a zo a ƙura a daka.
Alkhair Pharmacy and Store na nan a lamba C12 Coffee Street da ke jihar Bauchi. Ku shiga da izza don ku aka yi.
Ina ga cutar kaina nake, in har ban daina kara ba, ba inda zan samu in riƙe, ba zai taya ni in duba. Tafiya nake, kuka nake, ina za na je? Wata mafita, wata mafita, wata mafita, wata mafita. Na ji gari yayi zafi kamar za na haukace, dama ba nan nake ba, kuka ne ido waye na zubowa, ban ce da na sani ba, amma ban san tunawa. Wata mafita nake nema, wata mafita da zan kama, wata mafita, wata mafita ban nema. Ina ga cutar kaina nake, in har ban daina kara ba, ba inda zan samu in riƙe, ba zai taya ni in duba. Tafiya nake, kuka nake, ina za na je?
Momi, bana tunanin wannan direban mutumin kirki ne. Ki kalli yadda yake shishshige mata, yana mammanne mata, suna fara'a. Da akwai wani abin a ƙasa dole.
Tabbas haka ne maganarki. Waye shi? A ina ta samo shi?
Ba ita ta samo shi ba.
Waye ya samo shi?
Babanmu.
Babanku?
Eh.
A ina ya samo shi?
Ni ma ban sani ba.
Kin tabbata?
Eh. Don da na yi masa maganar sa ma ce min wai ke nake tayawa kishi.
Haka ne.
To yanzu Hajiya, ya zami da wannan bidiyon?
Ba bidiyo nake tunani ba. Fara binciko waye shi, a ina yake, su waye iyayensa, sannan me yasa Alhaji ya zaɓe shi a matsayin direban Amra. Yana saurayi tana budurwa. Tabbas wani abu ba daidai yake tafiya ba alaƙarsu ta direba da uwar gida.
A Alhaji, sata nan. Yawwa. Ɗan ƙara shiga, ɗan ƙara ta da kan. Yawwa. Barka da zuwa, Alhaji. Muga fakin ɗin yayi? Yawwa.
A'a, abokina.
Sadiq, kai ne haka?
Kwarai ma kuwa.
Me yake faruwa ne na ganka da wannan katuwar motar GLK fa?
Kai, ba fa mota ta bace. Ɗaya daga cikin motocin da nake tukawa ne. Ai na gaya maka na fara aikin tuƙi.
Haka ne. Amma kuma gabaki ɗaya na ga ka canza. Jifa irin kayan da kake sawa ne, Sadiq. Buri na kenan.
Kai ma ina maka fatan Allah ya kawo maka ci gaban da ya fi haka.
To amin. Amma fa Sadiq, ina ganin gaskiya wannan ba ci gaba ba ne. Daga wankin mota ka koma driver? Gaskiya wannan ba ci gaba ba ne.
A'a. Umar, ko dai hasada kake mun ne?
Ah, ni ta ya za a yi maka hasada? Ai ni babban buri na an ga kana ta ci gaba, kana ta ci gaba, duk abin da kake so ka samu, ka samu a rayuwa.
To ai shine kaga. Yanzu dan Allah dai a wanke mun motar nan. A wanke mun.
Mata yi kyau. To waye zai biya kuɗin wankin? Kai ko kuma masu mota?
Wallahi ba na son iskanci. In ba za ka wanke ba, ni sai in cire kayan na wanke da kai.
A'a, wallahi ba za ka cire ba. Kai
Aiki na ne ba na saba ba. To ai shine ai.
Wannan kyan da kai.
Hello?
Ga ni a haraban gidan.
Ka shigo.
To, ga mai gadin ku, sai ki mai magana ko?
Ba shi wayar.
Ga shi za a ma magana.
Salamu alaikum.
Ka bar shi ya shigo, yayana ne, kar ka ƙara tsayar da shi.
To ba damuwa. Girman kujerarki. Gashi nan higowa. Za ka iya shiga.
To.
Bismillah.
Na gode ko.
Ya Amir.
A'a. Ashe ma kina kusa.
Ina kusa. Saboda tsabar ɗaukin ganin ka na kasa jiran shigowanka, shi yasa na zo na tarar da kai.
To ai gashi ko kin tare ni.
To mun shiga?
Ai na sada a nan zaki bar ni ai.
A'a. Na isa.
Amarya, amarya. Amaryan tsoho mai ran ƙarfi.
Zan yi duk yanda zan yi na ga na binciko mana komai.
Idan kuka yi haka, zai ba mu hujjar samun nasarar tsinke wannan tsinannen auren nasu.
Hajiya, amma na ga kamar fa kin zubar da makaman yaƙin ki, sai wani fara'a kike wa Abba.
Ba haka ba ne, Ikilima. Shi abokin yaƙi ba koyaushe kake kai mai farmaki ba. Kana ɗan bashi lokaci sai ka bincika daidai lokacin da ya kamata ka kai masa hari.
Haka ne kuma.
Allah ya miki albarka, Ikilima.
Amin Hajiya, ni zan fita.
Sai Amin wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Na'am yaya.
Ya aiki? Za ki fita?
Na fita.
Haccu. Ya.
Na'am.
Na wuni.
Lafiya lau.
Wato Hajiya, dama na zo akan me wata magana ne wadda ta shafi rayuwata.
To, ina jin ka.
Wato Hajiya, wallahi wata yarinya na samu mai hankali.
A ina take?
A can layin gangare.
Kun daidaita kanku ne kai da ita?
A'a, muna dai dab da daidaita kan nan.
To alhamdulillah. Amma dan mace na da hankali ba shi kaɗai ake la'akari da shi ba a wajen neman aure. Akwai abubuwa da yawa da suka fi hankali muhimmanci a zamantakewa.
Na gane, Hajiya.
Don haka ka lura ka kuma kula da wasu abubuwa fiye da hankali.
Wato Hajiya, ita fa wannan yarinyar da nake nema, duk abin da ake nema na matar aure tana da shi. Saboda Hajiya, ina mai tabbatar miki idan kika zauna da yarinyar nan na minti 1 za ki tabbatar da haka.
Shikenan. Allah ya sa albarka.
To amin ya raba Hajiya. Yanzu zan je in samu mu yi magana da ita mu daidaita komai. Yanzu haka zan fita ne in je ɗan yi wanka in shirya. Sai in je in same ta. Tashi lafiya.
To a da lafiya.
Ka tsaya, ka tsaya da kafan kuma da.
Ya kai abokina?
Zan je gida.
Ok, za ka je gida?
Eh, zan je in duba Umma.
Ok, to da Allah idan ka dawo akwai magana da za mu yi da kai mai mahimmanci.
To shikenan.
Ina jiran ka.
Bari yanzu zan dawo.
Bari in yi shaf shaf in wanke motar nan.
Gaskiya ne. Gida ya yi kyau, masha Allah.
Ai duk fushi nake da ku.
Da muka ɗauko ki muka kawo ki wannan gidan kenan.
A'a, da aka rasa wanda zai zo ya gani duk tsawon lokacin nan.
Abba ne ya hana kowa zuwa. Ni ma yanzu haka zuwan kaina ne, bai san na zo ba.
Me yasa ya hana ku zuwa?
Yanzu lokaci ne da ya kamata a barki ki gina sabuwar rayuwarki. A'a, yawan zariya fa ba abu ba ne mai kyau.
Shikenan. Yaushe za su zo?
To, ni dai zan kawo Umma insha Allah mu zo tare da ita.
Shikenan, bari in ɗaura maka abinci.
A'a, sauri muke. Tare nake da abokina a waje, yana motansa yana jira na. Kawai hanya ne biyo da mu, shi yasa na ce bari in zo.
Dan Allah ya Amir.
A'a, ki haƙuri. Na miki alƙawari za mu miki zuwa na musamman mu zauna mu sha fira. Bari mu je kai gaji da jira na ko?
To.
Amaryan tsoho.
Tsoho mai soyayya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, Sadiq. Kai ne a tafe?
Wallahi ni ne, Umma.
To, kwana biyu.
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
To ya aikin naku?
Alhamdulillah Umma, alhamdulillah.
To masha Allah. Ina fatan dai aikin lafiya ƙalau ko?
Umma, kin san yanayin aiki ne wallahi, aikin ne kwana biyu ɗan yawa.
Lokaci ne Sadiq, komai zai wuce.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Tabbas lokaci wucewa yake yi Sadiq. Amma idan har ba kai wasa ba, zai iya wucewa da burinka da kuma kai kanka.
Haka ne, amma dai da fatan ban yi laifi ba.
Ko da ka yi kuskure za ka gyara. Faɗuwa da tashi kwa ɗabi'a ce ta ɗan adam. Har lokacin da zai kai ya faɗi a rufe shi da ƙasa.
To, Allah ya sa mu cika da imani.
Amin ya Allah. Sadiq.
Na'am Umma.
Ina so ka je ku gana da Halima yau.
Yau ɗin nan?
Eh Sadiq.
To amma.
Ba na son wani uzuri. Idan har matsayina ya kai wannan umarni na baka, ka je ka yi kawai.
To shikenan Umma. Kin san ai ba zan yi musu da ke ba.
Ka je ka ku gana.
To Umma. Umma, lafiya kuwa?
Lafiya ƙalau, amma dai ɗan kwana biyu nan ban ji daɗi ba. Kuma na sha magani.
Kai. Amma dai asibiti ya kamata fa mu je.
A'a, ai da na sha maganin na samu sauƙi. Ka san wannan malariyar da ake fama da ita.
To shikenan. Allah ya ƙara sauƙi. Bari in je.
Ka je yanzu Sadiq.
To shikenan.
Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Jama'a, mun tara ku yau ne domin sauraron babban bakonmu wanda kowa ya san sa. Bismillah.
Ni ne ambasadan A1 Data. Na san kun gaji da tsadar data. Na san kuma kun gaji da wahala wajen siyan data.
Wannan gaskiya ne.
Wallahi kaga, jiya jiya nan na siya data, amma ko bidiyo ɗaya ban buɗe ba wai ta ƙare.
A1 Data ya zo da sauƙi da kuma inganci. Ga kuma abubuwan da A1 Data yake bayarwa. Data a farashi mai sauƙi kuma da inganci. Ga kuma airtime, recharge card da kuma sauran ayyuka duk a cikin sauƙi. Biyan kuɗin wuta, GoTV, Cable TV, DSTV, StarTimes da kuma PIN na jarabawa irin su WAEC ko NECO.
Ta yaya za mu iya samun A1 Data a cikin sauƙi?
Ku shiga Play Store ko App Store ku download din A1 Data, nan take zai buɗe cikin sauri.
A1 Data ba kawai app ba ne, shine tushen sadarwa na gaskiya da gaskiya.
A1 Data,
tushen sadarwa.
Hala, ina za ku je?
Ciyaman ne ya ce yau za mu zo mu kawo takarda.
Haka? Mai gida, ku je waje.
Mu ba jahilai ba ne ba, mun yi karatu, degree holders ne.
Ta waje.
Barka dai. Barka dai, sannunku. Sannunku.
Ah, Alhaji.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
A wannan.
Wa ki muku ɗinki ne, wa Nura? Ka dubi kayanka, ka dubi na yaranka. Duk kusa na raina na wani jikina.
A aikin Mai Kaftan and Brothers kenan. Abin da za yi, zan musu waya su zo duk inda kake, ko a gida ko a ofis.
To su haka tsarin su yake.
Kwarai kuwa.
Ina ganin ai wannan an gama da shi.
'Yan uwa, dama da shiga mai kyau, shigar kammala ake samun dukkanin abin da ake da buƙata a ko'ina. Babban ofis ɗinmu na nan a Alhisan Plaza, sai showroom ɗinmu da ke Lokoro B, shago mai lamba 99, duka a Farm Center da ke Kanon Dabo, Nigeria. Mai Kaftanan Brothers. A kira waɗannan nambobi da ke kan abin kallon ku don kasuwanci.
Tabbas, in dai har ɗinki ne na gani na faɗa. Ni ma shaida ne. Mu haɗa a BMK Mai Kaftan.
Duk wani mutum ma'abocin sa sutura ba shi da zaɓi sai Mai Kaftanan Brothers, domin sun ƙware wajen ɗinkuna na zamani na gani na faɗa, kamar yadda kuka ganni a haka.
A Mai Kaftan and Brothers muna karɓar ɗinkuna, sannan kuma muna saidar ready-made. Ana kawo mana ɗinkuna a duk inda kuke a faɗin duniya.
Ina kira da sa'annina, idan dai riga kuke so ta gani ta faɗa, ku zo Mai Kaftan and Brothers.
Mai Kaftanan Brothers, duniyar ɗinki.
Wata mafita.
Wai ina yarinyar nan ta zauna ne haka?
Rahama, don Allah ki haƙuri. Wallahi tallahi ba zan iya rayuwa ba ki ba.
Idan ka rasa rayuwarka ai kai kai asara ba ni ba. Saboda ai lokacin da na gaya maka ba na son ƙarya da maƙaryaci, ka ɗauka wasa nake maka?
Ki yarda da ni. Wallahi ba ƙarya nake miki ba. Ke kin san babu yanda za a yi yarinyar nan ta zama budurwata.
To kuka za ka yi?
Idan har kukan ne zai sa ki yarda da ni, me zai sa ba zan yi miki ba?
Hello?
Hello, bestie.
Na'am, bestie. Ai na zo ni ina ƙasa.
Bestie, kin san fa ke nake jira ko?
Oh, ke to shikenan, ga nan haurowa sama.
Shikenan, sai kin hawo. Ina sama.
Ok to.
Dan Allah Rahama, ki haƙuri magana nan ta wuce. Wallahi yarinyar nan ba budurwata ba ce.
Wannan magana ba za ta wuce ba. Ka jira ni na je na dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Allah, Allah ka sa yarinyar nan ta yafe mu. Wallahi ba zan iya rasa ta na haƙura ba.
Nawa ne adadin yawan kayan da kuke buƙata ne?
Yawwa, na ji daɗin wannan tambayar na karan kai. Mu yanzu abin da muke buƙata, Kwantenar gaba ɗaya muke so kai mata kuɗi domin muna da buƙatar kayan gaba ɗayansu.
A'a, ai ba zai yiwu a baku gaba ɗaya ba, saboda akwai sauran mutane waɗanda muke hulɗa da su. Kuma mun daɗe muna wannan kasuwanci da su, ba zai yiwu a ce mun kawo kaya ire-iren wanda kasuwa take buƙata su ma suke buƙata a ce mun hana su ba.
Haba Alhaji, buƙatar maje haji sallah. Saboda haka mu mun zo ne a shirye da kuɗinmu a hannu, ba maganan bashi.
A'a, ba maganar wai da kuɗinka ko bashi ba ne, kasuwanci ba haka ake yi ba. Waɗannan mutane sun dogara da mu, da mu suke kasuwanci, kuma ba mu taɓa samun saɓani ko wani alaƙa ta ɓatanci ta haɗa mu a kasuwanci ba. Idan muka yi haka daga ɓangaren ba mu yi musu adalci ba, kuma ba mu yi kasuwancin mu da yadda da muka yi ma juna adalci ba. Kai dai ku faɗi iya abin da kuke so mu ba ku, su ma kuma mu ba su. Kasuwa ce, kowa ya je ya hulɗarsa, abin da Allah ya sare zai samu ya samu.
Ba wannan maganan ba ne. Ai kai buƙatar ka ka sai da kaya.
Waɗannan mutane suna da muhimmanci a gurinmu, sun taimaka mana, saboda haka wannan maganar mu bar ta haka.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya Alhaji Sa'ad ne ya zo.
To baba. Je sai a shigo da shi.
Dan dakata Alhaji.
Eh.
Ai shi duk mutumin da yake son ci gaba yana matsawa ne daga inda yake zuwa gaba. To menene matsalarka kuma?
Kaga Alhaji, mu ba mu irin wannan butulci na siya kasuwanci ba mu iya shi ba. Magana ta gaskiya kenan. Ba za mu yi haka ba kuma ba ma buƙata. Ina ganin wannan maganar tamu za ta tsaya haka saboda ina da baƙo na musamman da nake tsammani mai muhimmanci.
Yanzu kana nufin ni ba da muhimmanci kenan?
Kana da shi a wani yanayi idan ya zo ya tabbatar da haka. Za mu yi magana insha Allah. Bismillah. Yawa. Saukar.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya shirin.
Barka.
Sande.
Awon lafiya?
Sannun mu dai.
Salamu alaikum.
Ina gajiya.
Ina gajiya.
Alhamdulillah.
Ga guri, bismillah.
A zauna ni ba ko ba.
Bismillah, bismillah, bismillah.
To madalla.
Alhamdulillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ina gajiya.
Ba gajiya.
Al'amura.
Alhamdulillah ya
To madalla, an gode ma Allah.
To Allah ya jagora.
Ka gani da rana haka.
Kwarai da gaske.
Sai Allah ya rufa asiri.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Hello, matar.
Ina ka shiga?
Na faɗa miki zan kai wankin mota ne, kuma zan je mu gaisa da baba.
Amma an daɗe, ka san bana so ka yi nesa da ni masoyi.
Ai yanzu ba mu da wata fargaba kasancewa da juna.
Kana ina yanzu?
Hanyar koma kawo shi daga gida.
Shikenan, ka kula min da kanka.
Ke ma ki kula min da kanki har zuwa lokacin da zan dawo.
Shikenan. I love you.
Love you too.
Wata mafita, wata mafita, wata mafita, wata mafita.
Me ya faru? Me ya canza miki kai ƙawata?
Babana.
Babanki?
Ƙwarai kuwa. Wannan tsohon ya caza min kai da ni da mahaifiyata.
Ba ya yi auren ba kuma me ya rage yanzu?
Eh, ƙwarai. Wasu tambayoyi ne nake neman amsar su.
Wane irin tambayoyi ne kike neman amsar su kuma a gurina?
Yanzu za ki ji.
Ok.
Kalli wannan bidiyon. Me kika fahimta daga cikin waɗannan da suke cikin bidiyon?
Masoya ne.
Ko ɗaya ba masoya ba ne. Wannan da kike gani amaryar babana ce da direbanta.
Direba? Wannan ɗin ne direba?
Eh, ƙwarai kuwa, amma ban yadda ba.
Wannan alaƙar da suke tsakaninsu ta wuce a ce direba gaskiya. Ga soyayya nan ƙarara a tsakaninsu.
Mahaifina ya kasa fahimtar haka. Da na faɗa masa cewa ya baƙin ciki nake yi.
Ba lallai ya yadda ba, musamman in zargin daga ɓangaren ki ya fito.
Haka ne.
Me kike so?
Ina son asirinsu ya tono.
Mahaifina ya gano gaskiyar alaƙar da ke tsakaninsu.
Shi direba ne, ita kuma matar gida. Maganar soyayya ko nema a tsakaninsu zargi ne muke yi.
Haka ne, amma yanda ake gani ya wuce zargi.
Duk abin da babu hujja sunansa zargi.
Kina nufin wannan bidiyon ma zargi ne?
Zargi ne.
Rahama, na san kina da ƙwaƙwalwa. Kuma duk a cikin matan da na sani ba wacce take iya juya namiji kamar waina a tanda kamar ke. Shi yasa na kawo miki wannan matsalar tawa. Ta ya za a yi mu magance ta, me kike ganin zan yi?
Aikinki mai sauƙi ne, Ikilima, amma ina buƙatar lokaci. Sannan ki bani hotonsa in yi zooming saboda ina buƙatar in kalle shi da kyau. Kika ce meye sunansa?
Sunansa Sadiq.
Wato na so in ɗan ji meye cikakken bayani ko me ƙarin bayani game da halin da Amra take ciki.
Eh, hakan ya yi daidai. Amra alhamdulillahi tana cikin farin ciki da annashuwa da jin daɗi. Al'amura ai sun daidaita ba kamar da ba. Don yanzu ko fuskarta ma kuka haɗu za ka ga cike take da annuri.
To madalla. Amma ce ka mai da ita makaranta.
Eh, na mai da ita makarantar domin na ga muhimmancin hakan. Don ƙara ƙarfafa mata gwiwa ma da kuma goyon bayan al'amarin, har mota sukutum na ware mata guda da matuƙi domin ya ringa kai ta da ma sauran dukkanin abubuwan da suka shafi buƙatunta, wanda ba sai an tuntuɓe ni ko wani abu makamancin haka ba.
To alhamdulillah.
Insha Allah.
To zan wuce, na ce dama bari na biyo. Na farko dai a gaisa a zumunci, na biyu kuma in ji hali dai al'amura suna tafiya lafiya.
Hakan yana da kyau.
Eh, to madalla.
Ai bibiya tana da muhimmanci.
Eh, to bari in gudu ko?
To masha Allah Alhaji.
Madalla.
Alhamdulillah.
Ai da ka zauna.
A'a, mu je in taka ma.
Madalla.
Je abun nan ɗinka. Ya harkokin?
To, ai sai godiya ga Allah.
Allah ya samu dace.
Madalla.
Alhamdulillah.
Wannan shiri da kuke kallo kamfanin Dahir Koriya.
Wata mafita.
Allah ba ni kuɗi in sai gida in je aikin haji. Mata na yi kira in baka da kuɗi kai ne kawai. Da kyawun mace in babu illi.
A'a.
Allah ya taimake ka, ranka ya daɗe.
Mala Haruna, ya.
Ranka ya daɗe, yau ya daga ka fito kana ta annishuwa, kana murna, ka fito a cikin nishaɗi.
Ai wato Haruna, yau da ka ganni da alama zan samu dawwammamen farin ciki, farin ciki kuma na har abada.
Da a karkace take, ranka ya daɗe?
A'a. To banda abinka Haruna, idan na faɗi haka ai ba laifi ba ne ko?
Da alama dai mace ce.
Ayya, ayya Haruna, kai ba dan baiwa ba ne ba kuwa, aka ga canka daidai.
Wallahi kawai ai na san wannan nishaɗin daga gani mace ce, wata ƴar sa'a ce. Wai wannan kowa ce ita ce macen da tafi kowace mace sa'a.
A'a. Wannan ai sai dai in ce na yi sa'a. Ka san wace ce kuwa?
Wannan wace ƴar sa'a ce wannan. Za ta same ka a matsayin miji.
To, yanzu dai bari in baka wannan. Ka san wannan tukwici ne na baka.
Sai mai gida. To Allah isa yarinyar nan ta amince.
Gurin ta zan je. Kai min addu'a. Idan Allah ya taimake ni na ci nasara, ina dawowa zan siya maka sabon babur.
Da gaske ranka ya daɗe? Allah ya baka ita, ranka ya daɗe.
To, amin.
Wannan wace ƴar sa'a ce.
Wallahi.
Insha Allah to ranka ya daɗe. Ni ma wannan kuɗin da ka ban. Yanzu daga nan masallaci zan wuce, wannan kuɗin da ka ban. Sadaka zan je ne ayi addu'a yarinyar nan ta amince.
Abubuwa su daidaita.
Ai duk macen da ta same ka a matsayin miji, to wannan macen za a ce mata ya aljanna.
To Haruna, Na gode, bari in je.
wannan wace ƴar sa'a ce. To ranka ya daɗe, a dawo lafiya.
Masha Allah.
Da lafiya. Mi walwala cikin murna, murna kamar a yau sallah, babur zai yi amfani. Kai, Allah ya Ubangiji, Allah ka sa yarinyar nan ta amince. Allah ka sa yarinyar nan in samu babur ɗina in ta shanawa. Kai, Allah ya gode maka. Kai, kai.
Tabbas zubinsa bai yi kama da mutanen kirki ba, amma dai yawancin masu sunansa mutanen kirki ne.
To yanzu me abin yi?
Ki tura min bidiyonsa tare da na kishiyar babarki.
Gaskiya wannan kalmar zagi ce.
Wata kalma kuma?
Wai kishiyar baba ta fa kika ce.
To besti rigima. To ya ne ba zaki ba?
Kishiyar mahaifiyarki zaki ce.
To na ji.
Yanzu ki tura mun bidiyon nasu tare da lambar babanki. Sorry, mahaifinki.
Me za ki yi?
Taimakon ki zan yi.
Assalamu alaikum. Kash.
Wa alaikum salam. Wai har ka dawo?
Au har ne ma?
To ai na ga yanzu yanzu ka fita.
Wallahi wani mai mashin na samu ya sauri ya kai ni ya dawo da ni.
Amma kuma na ga baki ɗaya ka canza. Ba aka ka fita daga wannan wajen ba.
Ni ka gani?
Na ga kamar ran ka ɓaci. Gaba ɗaya walwalar ka ta ragu.
Umar, ka fara samun ido kenan?
A'a. Ba maganar sa ido ba ne. Na fi kowa sanin ka ne.
Umma ce ta ce in je in ga wata yarinya, Halima.
To menene dan ta tura ka ganin Halima?
A halin yanzu ni ba na buƙatar wata soyayya a cikin rayuwata.
Sadiq, ai ta soyayya ba a barinta. Soyayya kamar shaƙar iska ne. Ba a rayuwa sai da ita.
Umar, yaushe ka zama malamin soyayya?
Ai tun daga lokacin da soyayya ta nemi ta hallaka min abokina.
Da Allah ba wannan magana, saboda ba na son mu dinga dawo da abin da ya riga da ya wuce. Sannan kuma Amra ba ta taɓa wuce a gurina ba. Ba zan taɓa manta da ita ba. Ga wannan kuɗin wankin ka ne.
Haba abokina, dan na wanke ma mota ka ɗauki wayannan kuɗin ka bani? Ni fa da wasa nake ma ɗazu maganar da nake ma da wasa nake ma. Ai tsakanina da kai ba irin wannan. Hawa.
Ihsani ne na baka. Ba wai dan ka wanke min mota ba. Saboda ina da wadatar yin haka shi yasa na ɗauka na baka.
A to ai inda ihsani ne. Kawo su nan. Inda ihsani ne za su yi.
Ni barin je Umar ko?
To bari a raka ka tunda dai an gama komai an wanke kuma an goggoge ta. Ma bari a ɗan goge ma miran nan. Saboda
Umar kenan. Har yanzu dai baka rabo da
A dole ai.
Bismillah.
Irin wannan danke da kamo. Yawa, yanzu yawa. Zai ɗanyo baya. Sa ta tsira ta nan. Yawa. Ehem.
Amincin Allah ya tabbata ga wanda ke tafe da haske zuwa rayuwar da duhu ke ƙoƙarin fin ƙarfinta. Haƙwarena sun daɗe ba su yi dariya ba. Zuciyana ta daɗe ba su yi farin ciki ba.
Har yanzu dai ba ake canja ba.
Lokaci ba zai taɓa canja ni ba, Sadiq. Kai ne injiniyan da kake iya canza rayuwata a kowane lokaci.
Na zo ne domin mu gaisa.
Gaisuwa kawai?
Ita ma gaisuwar umarnin Umma ne. Ba na son kalamai na su zama masu tsauri a gare ki.
Idan kalmominka sun baƙanta min, to ka tabbatar da cewa ganinka ya faranta min.
Wai ke Halima, ba ki da saurayi ne?
A'a, yaya Sadiq.
To, nan. A'a. To me ya kawo amarya nan gidan ne? Wannan kamar mota gida ce ba. A'a, to, kuma kamar wallahi ita ce. A, a, a.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina wuni?
Alhaji, lafiya? Idan muka zuba maka abinci sai ka ci ka rage. Kuma yanzu na ka zage sai faman ci kake yi.
Ai dama tun da ya raina mu dole ya haka.
Wannan girki na musamman ne. Yaya?
Kaga ya ɗiban min abinci.
Da daɗi? To wannan ba a ƙara mun ba?
Kai, a ƙaro ma surika ce fa.
Yar uwa zo mana. Me sirrin wannan abincin naki?
Ran da za a kawo ni gidan aure na.
Tun da kika taso tun kina ƙuruciyarki har yau da Allah zai raba mu da ke, baki taɓa mun wani abu na ɓacin rai ba, sai da akwai wani sirri ƙwaya ɗaya, ki riƙe shi da kyau. Sirrin zaman lafiya shine
Spices. Muna gabatar muku da Dahir Spices, ingantaccen sinadarin ɗanɗano da babu irin shi.
Ba ni guda ɗaya.
Kai! Shiga
Alhaji. Alhaji, kai da ba girki ba me ya kai ka ɗauka kuma wannan?
Ai ni yanzu a kasuwa ma ko hura aka dama mun to sai na danka na barbaɗa don hurar ta daɗi.
Dahir Spice, duniyar ɗanɗano.
Ina ga cutar kaina nake in har ban na kara ba, ba inda zan samu in riƙe ba zai ta yani in duba. Tafiya nake, kuka nake, ina za na je? Wata mafita, wata mafita, wata mafita, wata mafita. Na ji gari yayi zafi kamar za na haukace, dama ba nan nake ba, kuka ne ido waye na zubowa, ban ce da na sani ba,